Gari ya waye.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da shigowa sashen Gari Ya Waye, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya kuma mun same ku cikin walwala da annashuwa a duk inda kuke a faɗin duniyan nan. Naomi David sunana, tare da abokan aiki na Sai kuma
Hawa'u Muhammad Sharif.
Muhammad Abubakar Suleiman.
Ke farin cikin kasancewa tare da ku, kuma dai muna fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Barkanku da shigowa.
A Naomi, barka dai.
Barka da warhaka.
Shigo Lafiya?
Lafiya
Lafiya, ya motsa jiki? Na ga kana haka ne. Kai ba za
Eh, wai
Saboda yau ya san akwai motsa
ka shiga daga ciki
Na fara ne.
jiki. Eh.
An fara ta baki ba.
Ƙafafu za a fara. Eh, an fara.
Ki shi Hawa ta kin san shi motsa jiki kala kala ne. Akwai na motsa jiki, akwai motsa baki. Wani Muhammad yake?
Kai, anya kuwa motsa baki yake yi.
Motsa baki nake yi.
Yauwa.
A kin ga kuma ban yi kiba ba, da a ce bana motsa jiki yanzu da tuni abin ya fara hawa.
Ka sa na kalli na yana tafiya ne, ba komai.
Wato da yake akwai batu na kiwon lafiya, akwai wata matsala da mutane sukan ta korafi a kai kwanakin nan. Za ka je asibiti ganin likita ko kuma a yi maka wani gwaji. To bayan ka ga likitan, wani lokaci sai a ce za a baka kwanakin da za a yanke maka ka je ka dawo. Akwai wani gwaji da aka yi korafi kwanaki cewa a manya-manya asibitoci sukan yi, ana ce mashi kamar EEG, wato abin da ya shafi ƙwaƙwalwa ne. To mutane sukan koka da idan suka je asibitoci a wannan gwajin sai a ce wa mutum an ba shi kwanaki kusan shekara ɗaya. A watan da ya gabata, kamar watan Fabrairu, aka yi wa wasu irin wannan, aka ba su rana. Mutum ya taho tun daga garin Katsina ya zo Kano zai yi irin wannan gwajin, sai aka ce su dawo a watan Fabrairun shekara mai zuwa. Kuma mutum yana da matsala ta ƙwaƙwalwa. To sai ka kalli matsala.
To ya zai kenan?
To mama, shin kana ganin me yake jawo wani babu kayan aiki ne shi yasa ake ba da, ko kuma a su ba za su iya wannan treatment din wannan cutar ba ne?
Korafin da wasu suka yi shine akwai kayan aikin, amma a wannan asibitin kuma yayi kaɗan, kamar shi kaɗai ne mashin ɗin da yake irin wannan gwajin. Amma abin mamaki, akwai asibitoci na kuɗi waɗanda sukan yi, sai dai mutane sukan ce ba a samun sakamako kamar yadda ya kamata. To kuma na gwamnatin sai ake mamakin a ce kamar gwamnati idan har za a iya samun na asibitoci masu kuɗi, anya gwamnatin tarayya bai kamata ta kalli irin wannan abubuwan a ce an ƙara samun su ba? Ƙwarai da gaske.
To kuma game da shi mutumin ɗin da aka ce mishi ya je shekara ɗaya ya je ya dawo, shi kuma yaya za a yi da rashin lafiyansa?
To shine matsalar dama da ake duba kenan, mutum yana cuta tun wannan shekara, a ce sai shekara mai zuwa zai sake dawowa, ko kuma a yanke wata 3, 4, wani kafin ya dawo ma ajalinsa ya
shekara mai zuwa, kaga,
Wala zai mutu sosai ma kuwa.
zo.
To Allah dai ya kiyaye.
Kwarai da gaske.
Allah ya sa dai gwamnati za su taimaka da irin abubuwa.
Amin summa.
Amin, amin.
Saboda ana ta cewa ba a san a dinga zuwa ƙasashen waje, muna son mu dinga amfani da kayan mu da yake nan gida. To ka je gida, ka je asibiti babu kayan aiki.
Nan ba.
To kaga gaskiya da matsala.
Irin abun nan da ake cewa mu gani a ƙasa.
Mu gani a ƙasa, gaskiya kam.
To Naomi, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye,
Allah dai kiyaye.
Amin summa.
Allah ya ba da lafiya.
Amin, amin.
To masu kallon mu, yau shirye-shiryen namu zai karkata ne ga motsa jiki, ado da kwalliya da dai sauransu. Da fatan kuna kasancewa tare da mu.
Ga Aminu tuni ya shigo tare da mutumin sabarin wajen nasa.
Ya shigo, ya shirya. Yau fa yanar jikina na dan yana wani irin abu.
Dan motsa jikina To Aminu, barkanka da shigowa.
Aminu, barka da warhaka.
Gaskiya.
To Naomi David da Malam Muhammad, sannunku da bani dama in ƙara kasancewa da masu kallon mu a daidai wannan lokaci domin in ƙara motsa jiki don masu ƙaton ciki su samu su abu nan. Kai dai Muhammad, Allah ya taimake ka baka da shi iri na ne kai. Masu kallon, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin motsa jiki tare da ni Amina Ma'awal kamar koyaushe, kuma kamar yadda ni alƙawarin satin da ya wuce zan ƙara kasancewa da Malam Munzali Ali Sadiq wanda ke horar da mutane musamman masu ƙaton ciki a filin wasa na Sani Abacha da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam Munzali, salamu alaikum.
Amin alaikum salam, alhamdulillah.
Barka da sake kasancewa da mu.
Alhamdulillah.
To a satin da ya wuce mun yi abu da kamar ba shi da wahala, amma kuma yana da wahala, ya kusa ya kada ni.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To yau wanne kuma za mu ƙara yi?
To yau wanda za mu yi makamancinsa ne. Shi bambancinsa kaɗan ne da wanda yi. Sai mu zauna ka ga yadda ake yin
Ka san dama ka fa gaya min cewa sun fi 10.
Kala kala ne, gaskiya ne.
Kala kala.
Mun yi wancan satin kala ɗaya, yanzu ga wani kalan zan ƙara nuna mutane.
Dan ina yawan samun ƙorafe-ƙorafe musamman mata wanda suka taɓa haihuwa, za ka ga cikin su ya ɗan saki, sun abin da za yara ma su dinga cewa ai maman wance ciki ne da ita. So suna ta ƙorafi akan haka.
Gaskiya ne. Na'am.
Ina ganin wanda za mu ƙara yi zai ƙara taimaka musu kamar yadda wancan ya
Zai taimaka musu, amma ba kamar wancan ba. Wanda za mu ƙara yi zai taimaka musu. Wancan ya fi taimaka musu saboda idan suka haihu, abin da ake so su dan samu tawul su ringa dan yawwa, ɗaure cikin.
Okay, towel za su ɗan ɗaure cikin.
Kuma wannan suna wannan press up din, suna ɗagowa suna dawo. In Allah ya yana taimaka musu yadda cikin zai ɗame ya dawo kamar yadda ba su taɓa haihuwa ba, insha Allah, in dai za su yi wannan
Yadda yake. Ko bai dawo kamar yadda ba taɓa haihuwa ba dai zai
Eh dai, amma dai ya dawo ya yi sumulul dai.
Gaskiya ne. To yanzu wannan zai Suwa zai fi taimakawa?
Ba irin tattare.
Maza kenan zai fi taimakawa?
Gaskiya wannan ya fi taimakawa, ba mazan ba, har matan wanda cikin su, Aminu, da in na da zan nuna ma yadda nake da za ka yi mamaki. Ciki na in na tsaya ba na iya nin gaba na. Amma wannan abubuwan sit up ɗin nan da muke yi shi ya taimaka min, gashi ciki na ya dawo kamar ba ni ba. In Allah ya yau, in Allah da duk mai tumbi in dai zai yi wannan, insha Allah zai nemi tumbinsa ba da dadewa ba ya rasa.
Ka dawo kamar Kenan kana so ka gaya min cewa kai ma kanka babban misali ne ga masu kallon mu.
A'a, ai idan na nuna ba maki masu kallo za su ga hotona. In ka ga hotona na yi hudun haka ko biyar, ciki na wuya na ya shige, cikin ya daga, tafiya da ƙyar nake motsi. Abin da ya kawo ni na fara motsa jiki har zuwa yau, kuma gashi na samu abin da nake so, ba shan magani, babu Yau wato amma fa Aminu, da abu guda ɗaya ya zama dole sai ka canza abincinka.
Kuma kai ma gashi yanzu ka fara horar da mutane.
Ka canza abincinka, cin abinci.
Kamar yadda ka faɗa satin da ya wuce.
Yawwa, Eh, ko da rana ko da daddare ko da yamma ka kwanta ba naka bane. An fi so ka ci kaɗan, ka zuba ruwa, ka zuba iska, kamar yadda abin yake.
To a Malamin Zali, wasu mutane suna cewa mutane kamar masu irin jikina da an ce idan gari za mu cinye gaba ɗaya ba za mu yi ƙiba ba. Kawai kuma duk abin da muka dama mu ci kawai, ba abin da zai faru.
A gaskiya faɗi ne, Malam Aminu.
Allah ko?
Allah, ai faɗi ne, saboda in dai zaka ci ka kwanta ɗin, wannan tumbin naka sai ya ɗaga, saboda duk abubuwan da za su Sai ya yi wannan tsirin ko kaka, kuma baccin ma ba za ka ji daɗin sa ba.
Sai ya yi tsiri. Gaskiya ne.
Numfashin ma ba za ka sami yadda Yawwa, ka cika cikin ka, ka ɗora nama, ka ɗora fura, ka yi menene.
Ka riga ka cika cikin. Kaga kenan kamar yadda addini ya ce a bar wajen numfashi, wajen ruwa.
Yawwa, kamar yadda aka ce ka raba cikin ka kashi uku: abinci, ruwa, iska. To in dai zaka bi wannan abin, to kai da tumbi sai dai ka gani a jikin wani.
Zaka zauna lafiya.
Amma in dai ba za ka rabu da wannan ba, duk motsa jikin da kake yi fa ba za ka daina wannan Yawwa, za ga mutane suna ta complain suna motsa jiki amma tumbin yaƙi.
Za a ta ganin ka dan kulbubu.
To daidaita abincin ne, an ƙi a daidaita abinci.
Gaskiya ne.
Misali, fi sabilillah, amma in dai kana motsa jikinka kuma za ka daidaita abinci.
Ana cin ganyayyaki.
Yawwa, musamman ganyayyaki. So in ka kula za ka ga mafi akasarar mutane start start start, tuwo, taliya, shinkafa, menene, duk shi muke ci.
Shinkafa.
Ɗan ganyayyakin Yawwa, waye red meat ɗin nan duk ka ɗaga musu kafa.
Sannan an tsallaka a je a ci jan nama. Gaskiya
Dan a shinkafar in zaka ci ɗan ganyayyaki ya fi yawa, ɗan tuwon ɗan ɗaga shi kaɗan. Komai sesa sesa.
Ka san za su ce idan kan wasu magana su ce ai cin wannan ciye-ciyen shi ya kawo su birni suka bar ƙauye.
A to in ya kaka birni kuma ai ka koma ƙauyen ba da daɗin rai ba.
Yawa za ka suna Ba lafiya. Gaskiya ne.
Ba lafiya kuma duk abin da ka tara ya zamanto.
To, a masu kallon mu, to masu kallon mu, bari mu dan jaraba muku abin da Coach Munzali ya kawo mana a wannan satin domin mu ƙari gaba ɗaya, don ni ma ina buƙata, don na ga ciki na dan fara ɗagowa kaɗan kaɗan. Malamin Munzali, sai mu yi abu nan ko?
To sai mu zauna, Malam Aminu.
Irin zaman ya zami?
Eh, gashi yadda za mu zauna kamar na wancan satin. Haka za ka zauna. Idan ka zauna shi ba sai ka tura kafa ka ƙarƙashin kujera ba. Zama haka za ka yi kai balancing, sai ka ɗauko wannan kafar, sai ka ɗora ta a nan. Kaga ka ɗora ta.
Amma wannan ba sai ni ma na yi ba ko? Tunda ban da ciki.
A kai ma ya dace Ai ko baka da ciki ai ana so. To ɗora kafar taka. A'a, daure dai ka ja kafar. Ka ja kafar? To ajiye ta ƙasa. Kwanta ɗin, kwanta ɗin, kwanta, ajiye. Kaga na kwanta. To abin da za mu yi, ɗagowa za mu yi, amma hannunka kai ya taɓa komai, cikin da ƙirjinka ake so su taɓa ƙafarka.
Idan na bar hannun a nan ba komai?
Ba komai duk inda ka bari. Sai mu fara one, sai fa ka ɗago, biyu, uku, huɗu, 10 za mu yi, biyar, shida, bakwai, takwas, tara,
Ina irga 10 tun ɗazu fa.
To idan kai wannan 10, hatta goshinka in ka taɓa yanzu za ka ji maiƙo fita yake, saboda ka takura tumbin taɓa, za ka ji maiƙo ba kamar ɗazu ba.
Gaskiya ne.
To yanzu mun yi wannan kafar 10, wannan ma sai mu dawo da ita mu yi 10.
Sai ka dawo da ita ka yi 10?
Ya mu yi ni da kai zami.
Au, haba.
A ai dole ni da kai. To bismillah.
To gaskiya haka ne, sai dai da masu kallon mu gaba ɗaya.
To shi kenan, ni da masu kallon mu su biyo mu, za mu fara. Ɗaya, biyu, mu je Aminu. A'a, uku, ai sai ka je kansa.
Au.
Hudu, biyar, shida, bakwai, takwas da 10.
Ai na kasa ɗagowa.
Tara. 10. Mu da muke 50.
Na kasa ɗagowa kuma.
To in dai za ka yi wannan tumbi sai.
Dai ka gan shi a jikin A sai dai ka gan shi a yanzu ka kula ga ka ga gumi nake.
Sai dai in gani a jikin mutane in yi sha'awa. Eh, gashi nan muna gumi.
Kuma ka taba gumin zaka ga maiko ne da shi sosai.
Eh, duk kitsen nan da aka kwakwasa da mai da sauransu.
Fita yake. In dai za ka yi wannan abin a ɗakinka, ba sai ka fita gidan jim ba ko wajen motsa jiki, za ka nemi tumbi ka rasa.
Gaskiya ne.
Ka ji yadda wannan abin yake.
Gaskiya ne. To Malam Munzali.
Na'am.
Za mu dakata a haka saboda yanayin lokaci, kuma duba ga yanayin da na ɗan gaji ni ma.
Alhamdulillah.
Na san masu kallon da suke biye da mu da suka ɗan gwada su ma na san suna nan suna ta nishi.
Gaskiya ne, suna ta wannan abin na.
Za mu ƙara haɗuwa wani lokacin insha Allah.
Insha Allahu ta'ala.
domin mu ga mun ƙara kawo ragowar takwas ɗin ko taran da suka rage insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, da izinin Allah.
To masu kallon mu, duba ga yanayin lokaci za mu dakata ko mu ɗan ɗiga aya a wurin nan, sai wani lokaci kuma za mu ƙara ɗauko muku wani abu daga cikin ilimin da ko kuma in ce basiran da Munzali yake da shi na yadda za a ƙona tumbi na ciki insha Allah.
Coach da Aminu, an gaishe ku.
Gode ƙwarai da gaske.
Ni dai ba zan ringa tone-tone ba.
Yau ka tona mana.
Ka tona mana, ka tona mana.
Tona?
To.
Tona a da wai da yana sanya wani magana ne, bara ma kawai gaya miki da masu kallon mu, dama tumbin ciki ne da ni, kuma ina motsa jiki zai ya koma. Shine maganar da kake son kai ko ba shi ba ne?
Ya fara koma.
Ya koma.
A ya koma.
Ya koma.
koma gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ya koma.
Ni ma gashi nan dai, ni ma gaba ɗaya ga nan dai, ni ma nayi a nawa ya koma gabaki ɗaya.
hankali ai. To haka ake so.
Masu kallon mu, shirin motsa jiki kenan tare da Aminu M Awal, da fatan ana dan motsawa dai a gida, ana rage teɓin ciki ko kuma in ce ana rage tumbin ciki kamar ni a nan. To bara mu je dan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari ya Waye zai dora.
Gari ya waye. Gari ya waye.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka garzaya, da fatan kun sha ruwa kuma kun huta. To yanzu shirinmu na gaba kuma za mu je ga ado da kwalliya. Kowane kwalliya Hawa yau ta kawo mana?
Kowane kwalliya kan gaskiya, eh.
Nomi, ya dai?
Wani ya ce
Bari ga.
Dan abin ni Naomi ne zan koma.
Wace ce tafi kwalliya da nake so na gani. Ita wannan kwalliyar kullum ba akwai ranar da ake fitowa ne kawai a ce za a je aiki ko wani abu na kawai a ce ba za a yi kwalliya ba?
Ina ganin kamar Hauwa, akwai lokacin za mu yi make up free day, mu zo mu zauna nan mu yi aiki, saboda ina son
Ah, akwai ranar.
Babu kwalliya.
Muhammad ya tantance shi kwalli da ayi kwalliya da ka ayi kwalliya, wanne ne ya fi kyau.
A wasu akwai wanda zaki ga haka kawai su sukan fita, dama ba sa sha'awar kwalliya, haka suke fita kawai ba tare da kwalliya, wasu je aiki, wasu har wajen biki ma ba a cika yin kwalliyar ba.
Kwalliya. Gaskiya. Sosai ma kuwa.
Gaskiya ni ma haka
Make up free day kenan.
Kwarai da gaske.
Wani sa'in zaka ga ba ko da yaushe ne nake yin kwalliya ba.
Ke ma kikan irin wannan tsarin?
Ni ma nakan yi irin wannan tsarin.
Gaskiya to yana da kyau.
To masu kallo, bari mu je ga shirin ado da kwalliya domin kasancewa tare da Hawa Awal Sa'ad.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake shigowa cikin wani sabon shirin na ado da kwalliya wanda ni Hauwa Awal Sa'ad zan gabatar. Yau shirin namu zai tattauna da Zainab Muhammad Hadi wadda aka fi sani da Ziha akan gyaran gashi. Sai ku biyo mu cikin shirin ku ga yadda shirin zai kasance. Hajiya Zainab, salamu alaiki.
Wa alaikum assalam.
To da farko shi wannan gyaran gashi, duk da dai gashin yana da nau'ika, wani irin gyara kuke yi mishi wanda ake yi wa kowane irin nau'i na gashin?
To da farko dai kowane gashi akwai yadda ake lura da lamuran shi. Za mu fara tambayan ka gashin ka natural ne ko relaxed? Ko kuma kana transitioning, wato kana saka relaxer amma kuma kana so ka daina. Yawwa. Amma mostly natural hair, wankin kan da ake ma kowa muna amfani da shampoo ne and then sai kuma za a using conditioner, hair conditioner. Zai zama kamar leave-in conditioner ne. Idan aka shafa shi, amfaninsa shine yanda zai sa gashi ya retaining moisture, kamar ya zama na kullum gashi yana akwai damshi damshi, ya bai bushe ba. So daga nan kuma leave-in ɗin kala biyu ne. To shi dai wannan matakin wannan shine za a wanke shi na wannan kenan.
Idan aka wanke shi, so daga nan in taje kai kawai kake so kai ko a maka blow drying out, za a taje maka kai, a maka blow drying out, za a shafa maka hair cream da hair oil. So za ki ga wasu mutanen kuma suna son man kaɗanya sosai a kansu. So ana shafa musu. Idan kuma steaming kake so ka yi, steaming ɗin kala biyu ne zuwa uku. Akwai steaming ɗin da za mu ce muna so za ka yi pre-pooing gashinka. Pre-pooing shine kamar in aka baka steaming cream ɗin, za ka rinƙa shafa shi. In ka tsaga gashin, sai ka shafa shi daga tips, daga edge ko can scalp ɗinka har zuwa Tips ɗin gashinka.
Daga can ƙasa. sama.
So idan ka shafa shi kana tajewa, kana donut, kana donut haka har ka gama gaba ɗaya. So za ka samu shower cap haka ko grocery bag ka rufe gashinka da shi. So wasu suna kwana da shi, wasu kuma za su bar shi kamar 2-3 hours a kansu. To wannan shine pre-pooing ɗaya kenan. So idan aka zo directly za ka iya zuwa a saka a steamer a yi maka steaming. Ko kuma a'a, idan gashinka na karyewa sosai sosai, za a wanke kan a haka da shampoo da conditioner. Bayan cin an wanke kuma, sai nan ma a kuma ɗauko hair protein, steaming hair protein muke kiran shi. So shi za a sake shafa maka, sai a yi maka steaming da shi. Duk inda ka yi 15-30 minutes za a wanke maka gashinka.
To shi irin wannan gyaran gashin da wanke wanda steaming ɗin duka ana iya yi wa yara ko kuma a manya kawai ake yi wa?
To, products ɗin dai da muke amfani da su, da yara da manya kowa zai iya amfani da shi. Muna amfani da kayanmu na gargajiya da muke da su a nan garin, ba wai za a yi maka importing ba ne ba. So duk abin da muke amfani da shi kowa zai iya using ɗin shi, ko da baby ne ko ma yau aka haife shi zai iya shafa hair cream ɗin. Ya kuma maza da mata ma za su yi amfani da shi.
Ok, to kin yi zancen natural abubuwa kuke amfani da shi a product ɗinku. Wanne irin abubuwa ne kuma ce da me da me kuke amfani da shi?
To, da farko dai zan fara da herbal hair cream saboda shine product ɗin da muka fara producing a hair care line ɗinmu. Kin ga mostly kowa ya san shea butter yanda yake kula da gashi ko haka zan sa shi. Duk kusan wani mai da kika sani, man hulba, zaitun, kamar ki samu lalle ko ki samu man kanamfari, duka dai mostly da yawa da yawa, eh, da yawa su alayyadi haka, kowanne to da aikin shi. Duk inda aka ce kin haɗa su guri ɗaya, in ma za ki amfani da shi man gashin kaɗai, to za ki ga canji a gashin ki gaskiya, saboda ya fi komai shan natural abubuwa. Dan ko duba shi kika yi za ki gano daga kin kalle shi kin san wannan, ko kamshinsa kika sunsuna kin san wannan natural abubuwa ne a cikin shi. Abubuwan da suke ƙara tsawon gashi da kuma cikan gashi.
Kin ga an zo wurin kenan, dama mostly mata abin da muke so kenan, abin da zai sa gashi ya tsawo.
Haka ne gaskiya, especially wannan steaming hair protein ɗin yana ɗaya daga cikin abin da na san ya fi tafiya a cikin kaya sosai, saboda duk wanda ya amfani da shi zaka ji ya kira, "Ah, kaza gashi na ya cika, gashi na ya daina karyewa."
To yanzu Ziya, shi wannan gyaran gashi so nawa mutum ya kamata ya dinga yi? So ɗaya ne a sati ne ko kuma a wata ne ko kuma a shekara akwai lokutan da aka ƙidaye wa mutum zai yi?
Ya danganta da abin da na fara faɗa tun farko, gashin ka natural ne ko kuma relax ko kuma transitioning kake. Idan gashin ka natural ne ko transitioning kake, kamata ya ce duk sati 2 kana steaming. Sannan farkon satin da watan da ka fara yi, for the first 3 months ba za ma ka yi using heat a gashin ka sosai ba, ba za ka yi stretching ba. Kawai za ka yi steaming every 2 weeks, sannan za ka yi using comb mai babban baki.
Irin manya masu manyan haƙora.
Yawwa, to shi za ka yi using ka rinka taje gashin ka. So duk inda aka ce ka yi 3 weeks, kin ga 3 months, sorry, kin ga a wata 3 za ka yi kamar sau shida. So daga nan kuma za ki iya fara stretching gashin ki, baki da tsoron gashin ki zai karye ko ba zai karye ba.
Gashi an riga an gina shi.
Eh, an riga an yi building din shi. Idan kuma natural, in kuma gashin ki relaxed ne, like every month is okay. Every month, eh, a wata sau ɗaya ya isa.
To daga ƙarshe Hajiya Ziya, wani irin shawara zaki ba wa mata akan gyaran gashi? Kisan inda muka ɗan samu matsala kenan.
Mata watan ta buɗe kanta sai kin gudu. Inda muka ɗan samu matsala kenan wurin gyaran gashi, wani irin shawara zaki ba mata?
To, shawara ta a nan gaskiya shine ba matanmu na nan ba kowaye ta san bari ta tashi ta tafi salon ta wanke kanta ba. So babbar shawara ta a nan shine abin da yake maintaining gashi, duk inda aka ce akwai moisture a gashinka, to kin ga ba kai babu hair breakage kenan. So in kamar yanzu kin tsefa kanki ko kin wanke kanki ko kin yi waye, normal hair cream ɗin nan da in zaki shafa a kanki, in kin san gashinki a bushe yake, advisably kamar ki dan fara samun ruwa ki dan yi sprinkling a gashin, ki dan yayyafa. Akwai abin da muke kira lock method, yawa kamar leave in ko moisture, sai oil tukunna cream. To in dai zaki wannan, in aka ce kamar leave in, zaki kamar ki samu ruwa ki dan jijjiga gashin ki, ko kuma ki samu conditioner ki sa a gashin ki, ko ki bata ta yi minti kamar 5 haka ko 10. Kin ga kin gama da na moisture a nan ɓarin na liquid kenan. Then za mu zo mu ce oil. In kina so ki shafa man kwakwa ko man zaitun ko olive oil, to in kika yi wannan sai ki shafa oil, sai ki fara shafa oil, kowane irin oil in dai yana da kyau.
To Hajiya Ziya, mun gode.
To ni ma na gode.
Masu kallon mu, kun je da hirar tamu ta kasance tare da Zainab Muhammad Hadi wadda aka fi sani da Ziya. Ta gaya mana yadda za mu kula da gashinmu idan gashinmu natural hair ne ko relax hair ne, ko kuma waɗanda gashin su suna relaxing suke so ya koma natural. Sai ku biyo mu wani satin Allah ya kai mu. Ni Hauwa Awal Sa'ad nake cewa ku huta lafiya.
To an gaishe ki Hauwa Awal Sa'ad da wannan shirin na ado da kwalliya inda muka ga Ziha mai gyaran gashi, amma fa na natural, wato na asali kenan, ba wanda aka sa aka shafa mishi man shampoo ba.
Gaskiya.
A sa wanda suka kware a wannan fannin, su ba sa wanke ko kuma su ba sa gyaran gashin da aka riga aka shafa mishi mai, wato relaxer kenan. Su wanda asalin gashin ka dai su sun iya wannan kula da shi din sosai.
Kin san gashin ma kala kala ne, akwai rubber hair wanda zaki ga yana harhaɗe wannan yana ja, akwai kuma normal hair haka.
Gaskiya.
Na ga yanzu kamar an fara canza salo na gyare-gyaren gashin. Kin san kwanaki har ma wani salo na amfani da kamar albasa ko wani abun nan. Yanzu an fara gujewa amfani da irin wancan mayuka ne, ko kuma ra'ayi ne, dan wasu zaka ga su sun fi son wannan tsarin, wasu kuma sun fi son wancan. Amma ni abin da ya burge ni shine wannan ya karama yarinyar da na ga irin
Ai Muhammad, ni ma haka gashi na yake. Na san ba ku da ba.
Ai zubewa har gadan baya.
Ya zubewa yayi.
Wato ka san maganar ta da ya burge ni, tace ba a son wato a nan ga ganin gashin mace na yawan bushewa ɗin nan. Ana sa nan ga ganin shi a jiki. Amma wani tambaya ne nake da shi, idan gashin mace na jike kusan kullum, ai kamar wari zai dinga yi. Ban dai sani ba dai, amma
Na ga ba kwa su dama ko zan tambaya ai ba kwa son sawa kamar gashin ko wanka za a akwai wannan leda
ruwa haka ana rufewa da wannan shawa.
Ai to ba irin wannan jikewar ba, irin ko da yaushe yana da mai a jiki. Kin san in gashi in kana saka mishi mai to ba zai dinga har haɗewa ko kuma ya cunkushe guri ɗaya ba. Dole sai yana samun balancing, yana ɗan ja.
Gaskiya ne.
Haka ne. To masu kallon mu, bari mu je ga hutun rabin lokaci, idan mun dawo kuma shirin Gari ya Waye zai dora.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma barkanmu da shigowa wannan zango inda muka saba kasancewa tare da baki. A yau abun ya yi kama da abin da ake cewa tuwo na maina dakan ɗaka shi kan ɗaka. Domin kuwa baƙuwar mu a wannan lokaci ba baƙuwar fuska ba ce, ta cikin gida ce, wato Naomi David. Da ita za mu tattauna, don haka sai ku biyo mu domin jin duk abubuwan da kuke so ku sani akan wannan mai gabatar da shiri na Gari ya Waye, wato Naomi. Hajiya Naomi, Anti Naomi, kuma menene, barka da zama.
Muhammadu, na kwanan ku a wato Mimi, na gajiya.
Lafiya ƙalau. Wai Muhammad, wai aka ce abu naka ka.
maganin akwabe
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Barkanki da shigowa.
Yawa, barkanki ne.
To wai wace ce ma Naomi nan? Wace ce Naomi David?
To Naomi David a sunana kamar yadda aka sani, haifaifiyar Kano, amma asali na 'yar Kogi ce, wato Igala.
Igala, yaren Igala kenan.
Yaren Igala kenan.
A gaskiya.
Na yi primary school ɗina a Mobile Montessori Primary School, na yi secondary school ɗina a First Grade Comprehensive High School, inda na je Wato Federal College of Education Kano, na samu NCE ɗina, sannan kuma na je ABU Zaria affiliated to FCE Kano, inda na samu degree ɗina akan social studies, wato nazari akan zamantakewar al'umma kenan.
Masha Allah. Duka da yawancin karatun ki kamar a Kano ne. Da Naomi, wanda suka saba ganin ki a wannan tashar sun san ki a matsayin mai gabatar da rahoto. Bari mu koma tushen farko, ranar da zaki fara gabatar da rahoto aka ce yau an dora miki kamara. Dan yi mana bayanin yaya kika ji a wannan lokaci.
Wato Muhammad, gaskiya a ranar da yake na fara zuwa wannan gidan ne a kamar na zuwa internship ne, na zo koyan aiki ne da farko. To daga nan kuma sai wato da muka zo da farko, sai irin daidai ko abubuwan da aka dinga koya min kayan paperwork ne kawai, abubuwan aikin Rubutu rubutu ne.
Kayan rubutu.
Sai wata rana je na samu wato Aisha Lawa Umar, sai na ce mata ni fa na zo fa kuma ina son koyi aiki. Sai ta ce, "Naomi, ki kwantar da hankalinki, zaki koya."
Na'am.
Ai ko kawai ina zaune wata rana kawai sai ta ce, "To Naomi, yau fa zaki fita ki je ki rahoto."
To fa.
Sai da ka san kaman a mafarki, sai dai ce to na fita. Ran da zan je in rahoto, na gama wannan ina kenan a gida, da na fita ana dora min kamera, Muhammad, sai da aka yi take ya fi 20.
So 20.
So 20.
Idan na gama sai na zo sai a ce mun cut, ba haka ba dai ba. Sai na ce ni fa abin nan zan iya yi kuwa? To da na koma office sai na ce an tashi da murna na zo na sami ta, na ce to ai gashi dan na yi rahoto na kawo. Ta ce shikenan bari kika yi. Na ce shikenan bari. Sai ta ce to sai ta ce mun gobe zaki ƙara komawa.
To.
To da haka da haka da haka da haka da taimako, yau idan na kawo za ta ce mun, "Umu, yau ki gyara, gobe ga yadda zaki, jibi ga yadda zaki." Daga nan
Sai ga ki a Naomi ki ta.
To wai me yasa, me ya janyo hankalinki ma da shigowa aikin jarida, ko kuma me ya ja ra'ayinki game da aikin jarida?
Eh to gaskiya Hawa, da farko dai gaskiya ni ba wai wato in ka duba abubuwan da na karanta ba shi ma da nasaba da aikin jarida. Gaskiya da ba da farko da na tashi, ka san duk yaron da yake tashi yana son ya zama wani abu a rayuwa.
Gaskiya ne.
To ni idan ka tambaye ni a lokacin sai in ce ina son zama ma'aikaciyar banki, saboda da zauna da wata babbar yaya ta ce yadda take harkanta ina irin sababbin kuɗin nan mint ba ta rabuwa da su. To kusan kullum sai in ce ni ma ina son yin aikin banki. To gaskiya Allah na gode mishi, na yi aikin bankin, amma daga baya sai na zo na fara kallace kallace, irin ina kallon fim haka, ina karanta jarida, just like that haka kawai.
Aikin
Naga kawai na zo ina kallon jarida, ina karanta jarida kawai, ina kallon fim. To daga nan sai nake ganin kaman a times sai in ga idan an yi wani presentation haka a TV ko a radio, sai in koma gaban madubi ni ma sai in dinga yi, na kaza kaza kaza, waye mutuwa ya tashi, kaza kaza kaza. To daga nan sai na ga abun ya shiga.
Kika fara abin nan.
Ya shiga ranki.
Akwai tambayoyi da dama da mutane sukan yi daga yanayin shigarki. Ana yawan cewa Naomi musulma ce yasa take irin wannan shigar, ko kuwa yaya abin yake, ko zaki karin haske akan wannan?
To gaskiya Muhammad, a wannan wato batun shiga na, ni dai gaskiya Krista ce. Kuma daga gidan da na fito, in ka ga duka gidanmu, daga mama na har baba na, gaba ɗaya haka muke shiga. Tunda a nan aka haife mu, ba wai irin ba a shigan riga da skirt ba, amma akwai wani abu da babana kullum tunda muka tashi, idan abinci zaka kai mishi, mama, idan baka rufe gashin ka ba, ba zai karɓa ba.
Allah sarki.
A washin a zahirin gaskiya, wai Kirista ba lalle ba ne su irin shigar da kike yi, ko dama su ma can an ba su dama su bayyana surar jikinsu?
Gaskiya Krista, abin da akan san Kristan ma da shi, gaskiya an san su da shiga na kamala, duk su rufe jikinsu, ba yadda a ce an bar jiki ana yawo wannan ba. To da yake zamani yana zuwa mutane, amma wanda suke da wannan training din daga gida, gaskiya suna shiga mai kyau. Kamar ni duk da nake fita, ba wai saboda ina presentation akan TV ba ne ba, a'a, gidanmu in ka je gaba ɗaya gidanmu yayyuna duka haka suke shiga.
To Naomi, me kika fi kwarewa game da harkar ki, ko in ce presenting din da kike yi na Gari Ya Waye? To me kika fi kwarewa a kai a ciki?
Eh to gaskiya abin da na fi kwarewa akan presentation da nake yi, eh to gabatar da wannan shirin ne na Gari Ya Waye. Gaskiya ina gani, kuma gaskiya ba zan ɓoye maka ba Muhammad, wato wanda ya bani ƙarfin gwiwa da ya sa ma na zauna na ga wannan presentation din, gaskiya ita ce Aisha Lawal Umar. Saboda kusan kullum idan na ganta sai na ga cewa, dan gaskiya wanda nake gani kamar taurari na, akwai babana kuma akwai Aisha Lawal Umar. Saboda kusan kullum lokacin da na fara da aka ce wa babana, na ce mishi, "Baba, yau fa ka saurari TV, zaka gani akan TV," bai yadda ba. Amma daga ran da ya fara gani na, wallahi baka ji murnan da ya ji ba. Sai nake ce mishi, wallahi baba, kullum kana addu'a, dan Allah ka dinga samun Aisha Lawal Umar cikin addu'a ka, saboda kusan idan na ganta kamar ita ce role model ɗina.
Ita ce madubin ki.
Ita ce gaskiya.
Ba za a rasa wani abu da muka gabatar ba nan ni da ke a zuwa yanzu wanda ba za ki manta ba, kila wani shiri da muka yi wanda ya kwanta a zuciyarki, kila ki kan tuno da shi ki ce wani abu ya faru, kina yawan tuna da wannan lokacin. Akwai wani lokaci da ba za ki manta ba?
Eh Muhammad, gaskiya akwai, don ba zan manta ba, har a social media haka aka dinga tambayar mu. Wato akwai wani shiri da muka yi ni da kai, irin ana magana yadda ake gyaran gashi, ana amfani da albasa a gyaran gashi, sai nake cewa ina aka ga maza ma su dinga shafa attarugu Wani sai sami ne ce, kai na mu gaskiya baki daidai ba, zaki ce ba za su dinga shafa attarugu akai.
Attarugu haka.
To kusan mutane suna ta maganganun wannan abun, gaskiya abun ya dan kullum da na tuna haka sai in yi dariya in ga abun ya
Yana burge ki.
Yana burge ki.
burge ni gaskiya sosai.
To Naomi, wani abinci Naomi ta fi so, ta fi ƙauna, ya fi burge ta?
Abincin da na fi so, masa.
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 Eh, gaskiya waina, na fi son waina sosai.
To da miyar me?
Da miyar da ya taushe.
Masa da miyar taushe. Naomi, idan aka kalli kamar a rayuwa, kowa akwai wani abun da baya taɓa mantawa da shi kamar na ɓacin rai. Akwai wani abu wanda ya same ki wanda har yanzu idan kika tuno shi wani lokaci kikan ji ba daɗi haka?
Eh Muhammad, akwai.
Na'am.
Wato ba zan manta ba, akwai lokacin da na fara, ko kuma in ce lokacin da na je bautar ƙasa. Na san mutane za su ga mamaki, za su ce ai bautan ƙasa normal abu ne. To amma Muhammad, akwai ina da clique din friends lokacin da muke makaranta, wato abokanai yake da kawaye na da muke da su. Mamu mu biyar ne, kuma ni kadai ce ban bi su ba a lokacin. To lokacin ban sa akwai batch A da batch B ba. To babana, definition din naka da ka zama, wato in kai graduate ne, definition din nashi sai ya ganka da wannan kaki.
Kakin.
Idan bai ganka ba to baka je makaranta ba.
Allah sarki.
To sai aka zo lokacin da aka yi posting ɗinsu, sun zo gidanmu, hannu na raka su. Baba mu sai ya ce ina za su je? Sai na ce baba, bautan ƙasa za su je. To ke baki makarantar ba ne? Na ce baba na yi ba a kai. Wato Muhammad, gaskiya ba zan manta ranan ba, saboda babana ya ce kamar ya bani kuɗi ne na cinye.
Easy, easy.
Yeah.
Naomi, bari mu je ga tambaya ta gaba. A matsayin akwai batu na aure a yanzu.
Allah ki kwantar da hankalinki.
Naomi ta kusa aure ne ko tana da aure ne ko saura kiris ko allura ce a cikin ruwa mai rabo ka ɗauka?
Mama, ka san shi zancen aure lokaci ne, ko kuma sai Allah ya kawo lokaci. Ana duk mace da ta kai matsayin aure, fatan ta shine Allah ya kawo mata mijin aure ta yi.
To Allah ya kawo miji na gari.
Wato mamin, ka gani jikina har yayi sanyi kasancewa da naga Naomi tana zubar da hawaye da tuna abubuwan da ya faru a baya game da tarihin rayuwarta.
A rayuwa haka takan kasance, kowa akwai abin da yake damun shi. Zan baki wani labari nan gaba, amma ki kwantar da hankalinki. Naomi, bari mu koma dai cikin shirin na Gari Ya Waye. Ba za a rasa cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa a nan ba, akwai wani zango da in aka zo kila za a ga Allah Allah kike a ce an zo wannan rana. Kamar ranar Juma'a, akwai waɗanda suke yawan ce min sukan ga kamar ra'ayinki kamar in an zo yanayin mai kan canza. Ke wani shiri ne ka to kamar da zaki ce akwai wani zangon da in an shigo kike jin kamar Allah Allah kike a zo gurin?
Shirin zamantakewa.
Shirin zamantakewa.
Gaskiya na matuƙar son wannan shirin sosai.
Ki kara mana haske, akwai abin da ya sa
Eh to mama, kusan zan ce ni ma yanzu da yake irin hiran da ake yi a nan wajen, kusan irin matsalolin da ake kawowa na jama'a, yadda ake warware musu. Yanzu sai ka gani ma kusan kullum idan na je kamar social media, idan na ga an postin wani abu da ya faru, wato ni ma da na bada gudunmawa na, sai ga mutane suna ta bina a wannan shafin suna cewa "Ah, ya aka yi kika san irin kaza kaza abin nan da yake faruwa?" Dan sai in ba su shawara in ce musu ai ba haka bane ban ka ba haka ka ga yadda zaka samu. So gaskiya wannan shirin yana taimakawa sosai.
To masha Allah, Naomi, mun gode ƙwarai da
Gode.
Na gode.
lokacinki yau a matsayin bakuwa.
Godiya nake.
Da Naomi, kin sa jikina ya sanyi gaba ɗaya.
Karki damu, duniya kenan ai.
Haka yake. To masu kallon mu, Naomi David kenan a cikin shirin Gari Ya Waye, wacce kuka sani a cikin shirin Gari Ya Waye. To da fatan mun kasance tare da ku, kuma da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a daidai wannan lokacin. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokaci yayi da zamu gabatar muku da baƙuwarmu a daidai wannan gaba, wanda kuma ba baƙuwar fuska bace zamu iya cewa, saboda tana ɗaya daga cikin tsofaffin fuskoki da aka saba gani a wannan tasha. Idan aka ce shirin Lafiya Jari, na san sunan Jamila Aliyu Abubakar ba bakon suna bane. Don haka masu kallo, muna farin cikin gabatar muku da wannan bakuwa wacce za mu tattauna da ita a daidai wannan lokaci. Hajiya Jamila, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Barka dai da shigowa.
Barka ka dai.
Yauwa, sannu, ya hanya?
Alhamdulillah.
To wai wace ce ma Jamila Aliyu Abubakar?
Masha Allah.
To masu kallo, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Farko dai a taƙaice, Jamila Aliyu ba kowa ba ce, wata ce wacce aka haifa a Kano Municipal, Gandun Albasa. Wanda na tashi a kyakkyawar kulawa a ƙarƙashin mahaifana guda biyu. Wanda zan iya cewa farko abinda na fara buɗar ido da shi shine karatun Kur'ani. Wanda zan iya cewa kafin in kai shekara 10 ina da hadda aƙalla ta izu 20, wanda da kaina na rubuta tun daga Fatiha har zuwa Wala Tijadilo.
Allah sarki.
Ne Gandun Albasa Primary School na gama, daga nan na zo na tafi secondary school. Bayan na gama, zan iya cewa a lokacin kamar gadon gidanmu law, Shine gadon gidanmu.
Karatun shari'a.
Kakana mai shari'a ne, babana mai shari'a ne, kakan kakana ma mai shari'a ne.
Ah, masha Allah.
So abinda babana ya so in karanta shine shari'a.
Na'am.
So sai ya sa ni na fara law, na fara legal, na yi diploma. So bayan na gama na wuce wannan Bayero University. A wannan lokacin na so na ci gaba in yi burin abin da babana yake so. To ka san ko menene kana naka, Allah akwai abin da yake shirya maka. Na shiga BUK kuma wasu dalilai dai sai suka sa sai na fada aikin jarida.
Aikin jarida. To an zo daidai gurin, Hajiya Jamila, da yake bamu da lokaci. Bari mu je ga tambaya ta gaba. An daɗe ana ganin fuskar ki a wannan tasha, kwatsam sai aka ji shiru. Ina kika shiga a dan wannan lokutan?
To wato abin da ya faru, zan iya cewa ka san mutum yana da aure, ba shi da wannan ɗin kanshi. Mai gidana yana Bauchi, a nan yake aikinsa shekara da shekaru.
Kwarai da gaske.
To kuma circumstances sai suka zo cewa dole ne ma sai dai in koma tare da shi da yara. To shine dalilin da ya sa kuma a Bauchin ma sai na daɗa koma na samu dama nake ƙara karatuna. Shine ma babban dalilin da ya sa kuma sai aka ɗan daina ganina.
Bayan shirin Lafiya Jari da kike gabatarwa a wannan tasha, to akwai wani abu ko kuma a ce wani shiri ko kuma wani abu da kika yi wa wannan tashar a baya?
Gaskiya akwai. Na farko ma dai zan iya cewa shi kansa wannan shiri na Gari Ya Waye yana ɗaya daga cikin wanda muka ƙirƙire shi, muka buɗe shi har ya kawo ma yanzu.
Masha Allah.
Zan iya cewa mu shida ko bakwai: Salisu Ma'azu, Aisha Lawan, Rakiya Usman, Maryam Gwani da ni. Duk wata gwagwarmaya da Gari Ya Waye, mu ne tushensa.
Ku ne dai tushe. Masha Allah.
Eh.
To an yi gwagwarmaya, an yi ayyuka da dama kamar da kika ambata a yanzu a wannan tasha. Akwai wani abu wanda ya tsaya miki a rai wanda zaki kike yawan tunowa da shi, wanda ya kwanta miki, kike sha'awa idan kin waiwaya a lokacin da kike ana?
Akwai da yawa.
Na'am. Babu kaɗan daga ciki.
Kaga shiri na Lafiya Jari. Na farko shirin Lafiya Jari ni na ƙirƙiri shirin nan. Na shirya shi da yanda ake gabatar da shi da komai da komai. To abinda kullum nake jin daɗi kuma nake alfahari da shi a shirin Lafiya Jari shine saƙon da muke so yana isa. Sabida ko a yau da safen nan sai da aka yi kirana aka ce an yi baƙo daga Maiduguri ya zo yana neman wani likita da muka yi, wani likita Dr. Abubakar Bagudu da muka yi wannan ɗin depression da shi. Ya zo kawai don ya gan shi. Haka shekaran jiya ma sai da aka yi kirana aka ce akwai wacce ta zo ita ma daga Nijar. Ita ma ta zo tana son ta ga wata likita ta gani. So kullum zan iya cewa Lafiya Jari ta taimaka sosai sosai. Kuma ni ina jin daɗi saboda saƙon da ya isar. Wasu ba su taɓa haihuwa ba sun samu haihuwa ta dalilin shirin Lafiya Jari.
Na'am, masha Allah.
Wasu suna da ciwuka wanda suke tunanin ma kamar ciwukan aljanu ne. Amma a shirin Lafiya Jari an faɗakar da su, an gano cewa ba aljanu ba ne, kuma an samu mafita. Kun ga wannan ma abin farin ciki.
Idan kika kalli rayuwarki a matsayinki na 'yar jarida, kowa yana da wani buri. Za ki iya cewa burinki na rayuwa ya cika a zuwa yanzu?
Ya cika.
Na'am.
Alhamdulillah.
Akwai nasarorin da kika samu da za ki iya cewa eh, sun tabbatar miki da haka?
Akwai nasarori. Akwai nasarori da yawa. Yanzu akwai wani yaro bana mantawa da ya samu wani ciwo na ƙwaƙwalwa. Iyayen suna ta fafutukar za a kai shi Dubai. Aka yi musu estimate za su biya wajen miliyan 6. Katsam sai suka ga wani shiri da ne da wani likita Dr. Nasiru Jinjiri. A take sai suka yi kirana. Sai suka ce wannan likitan likitan ƙwaƙwalwa ne ko kuma ai yana iya aiki a ƙwaƙwalwa? Sai na ce eh. Sai suka ce to dan Allah ki taimake mu, ki haɗa mu da shi, ki ce muna son ya taimake mu, muna da yaro tunda aka haife shi zuwa shekara kaza kansa baya tsayawa, gashi gashi, muna tunanin za mu tafiya ga har abin da za a kashe, ko zai iya taimaka mana. Ne kiran shi yana Sokoto, na ce mishi likita gashi gashi, da Allah akwai patient kaza za su yi kiran ka. Suka yi kiran shi, suka yi arranging, suka je Sokoto. Suka je di ya gaggaya musu kuɗin da suke tunanin za su kashe, misali miliyan 6 da za su kashe, gaba ɗaya sun kashe ina jin kamar like 800,000 ko 9. Kuma yaron yana nan kullum.
Ya warke.
Uwar in ta gani za ta yi murna, za ta kira na, yaron yana nan yana tafiya shi, duk abubuwan da ya saba yi ya ci gaba.
Allah sarki.
Su kaga wannan ma ai abu ne wanda
Babban nasara ce gaskiya sosai. To wani irin abinci Anti Jamila da kika fi ƙauna ta fi so?
To ni komai ma ina ci.
Komai.
Komai ma.
Komai ina ci.
Da za a kwashe dukkan abincin da ake ci a Najeriya a yanzu, wani guda ɗaya ne zaki ce a bari tilo? Komai a kwashe sai a bar ƙwaya ɗaya.
Ina cin tuwo gaskiya.
Eh, tuwon ai kala kala ne.
Akwai tuwon alkama, tuwon masara.
Ina cin na alkama, ina cin na saman bita, ina cin
Wani abu ne ya fi faranta maki rai a rayuwarki tun daga farko zuwa yanzu wanda kike yawan tunawa da shi kuma kullum kina jin daɗi idan kin tuno da shi?
Mai gidana.
Mai gidanki.
Allah sarki.
Aurenki kenan.
Aure na. Saboda yanzu in ka tambayan ka ce min, "Jamila, waye dan aljanna?"
Na.
Zan ce shi ne.
Allah sarki.
Shi ne dan aljanna.
Eh.
Hajiya Jamila, da lokaci zai ba mu dama, akwai abubuwa da dama da za mu so tattauna da ke, amma yanzu lokacin yana ɗaga mana hannu.
Masha Allah.
Muna miki godiya ƙwarai da gaske da lokacin ki da kika ba mu muka tattauna da ke.
To ni ma na Ni ma na gode, godiya da yawa yawa.
To Hajiya Jamila, mun gode, Allah ya mai da ke gida lafiya. To masu kallo, Jamila Aliyu Abubakar kenan ta cikin shirin Lafiya Jari wacce muka tattauna tare da ita a halin yanzu, da fatan kuma kun ji daɗin kasancewa tare da mu a daidai wannan lokacin, inda za mu je ga hutun takaitaccen lokaci. In mun dawo shirinmu zai ɗora.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je ga shirin nan na Dandalin Taurari, inda za mu kasance tare da TY Shaba. Taurari guda biyu.
Baban kwalliya.
Taurari.
Wato Hawa, kafin ki fara zuwa wannan shirin ina ta korafi, ina ta gaya Tiwa, Tiwa ya kamata a ce Muhammad ya je wannan kujerar na taurari, amma Muhammad ban san me yasa baya son ya je ba.
Shi ma an dama da shi.
Ban sani ba ko yanzu tunda kin zo kin fara shiga cikin shirin sai ki dinga gaya Tiwa ɗin, wataƙila ya yarda ya zo ya ka.
Kin san an ce wai kowa da kiwon da ya karɓe shi.
Dole ne ma sai an je da
Ni zama daga nan din ne in saurari taurarin ya fi karbata.
Au. Ba kai ma tauraro sai ka je kai
Kai ma tauraro ne tun da shi ma ya iya rera waƙa.
Sosai wa kuwa.
Kuma ita ma ta iya rera waƙa. Ke ma kwanan nan zaki fara.
Zan dinga backup.
To shikenan.
Zan dinga backup.
Bari mu leƙa wajen TY Shaba. TY, barka da shigowa.
TY.
Barka da shigowa.
Madalla Muhammad da Naomi, da fatan an wayi gari lafiya. Ya iyali? To Allah ya mana jagoran. Masu kallonmu, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Dandalin Taurari. Shirin da yake zuwa muku a daidai wannan lokaci tare da ni Tiwa Shaban. Idan kuna biye da mu, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke leƙawa cikin masana'antar shirya fina-finai da waƙoƙi ta Kannywood da kuma duniyar nishaɗi domin zaƙulo muku fitattun mawaƙa, jarumai, masu kwalliya, masu kula da na'ura, masu shirya wasanni, har ma da masu bada umarni. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokaci mun karɓi ɗaya daga cikin zakakurin mawaƙi a ɓangaren hip hop wanda ya jima yana wannan harka ta hip hop kuma ya samu lambar girma kala daban-daban. Kada in cika ku da surutu, Dandalin Taurari na farin cikin gabatar da Cikar Kamala.
Wasa.
Cikar Kamala.
Wasa.
Dandalin Taurari na maka barka da zuwa.
Masha Allah.
Kafin mu ce ka ba mu takaitaccen tarihinka a cikin sakan 30. Cikar Kamala, menene ainihin suna?
Hafiz CK.
To.
Ko da ke CK din an samo shi ne daga Cikar Kamala, an ɗan takaita shi ne sai ya koma CK.
To Hafiz wa kenan?
Hafiz Abdullahi Ibrahim.
Na'am, Hafiz Abdullahi Ibrahim aka Kamala.
Cikar Wasa.
Daidai ne.
Haka yake.
To A cikin sakan 30, idan na tambaye ka wane ne Cikar Kamala, daga ina za ka fara?
Ok, Cikar Kamala an fi sanin shi, an haife shi a Kurna Tudun Bojuwa. Yana wanda aka sani da sana'ar waƙar Hausa hip hop. So kuma ya yi karatun shi a nan Tudun Fulani Islamiyya, ya yi secondary, sannan ya yi diploma a Agri of Agric, yanzu kuma ya jona HND a College of Agric Hotoro.
Daidai agriculture ake.
Eh, agric.
To gashi abin mamaki, ga ka jima kana harkoki na waƙa kuma ka yi waƙoƙi bila adadin, amma sai gashi a ɓangaren da kake so ka samu ƙwarewa ta ilimi ka koma gona. Ko dalilin Babu Buhari ne kama ka koma gonar?
Ah, kawai dai is destiny. Saboda inda na so samu na ne, ni da na fi so na yi karatun likita. To kuma yanayi dai kaddara kawai sai ta juyar da ni kuma na koma wannan ɓangaren. Ai ni dai na samu deficiency ne dai, shine dai ban samu damar tafiya wannan ɓangare ba na likita, sai na koma nan na samu admission ɗina a agric.
Sai ka fara ilimin aikin gona.
Yawwa,
Zuwa yanzu ka samu shekara nawa a harkar hip hop?
Eh, gaskiya zai kai shekara 15.
15?
15.
A shekara 15 kai waƙoƙi sun kai nawa?
Gaskiya za su yi 50 da wani abu.
50 da wani abu waƙa?
Ƙwarai.
Waye koya ma waƙa, ko kawai ji kai ka iya waƙa?
A'a, ni waƙa na fara yin ta ne a secondary school nan Aliya. Akwai littattafai da ake koya mana na waƙoƙi ne, na adabi, na mantiq, na balaga. To duk wanda ya yi makarantar Islamiyya, inda ya je secondary ko higher institution a Islamiyya, dole zai san waɗannan littattafan. So a nan ni na fara koyon waƙa.
To da ka zama cikakken mawaƙi ƙwararre wanda ya suna a faɗin Kano, Najeriya da sauran wurare, akwai wata waƙa da kai wacce ta ƙunshi ilimi da balaga ɗin nan da ka fara samun foundation da shi?
Ƙwarai, kaga kamar Nema.
To yi mana waƙan Nema.
Na ce to yau anan zana faka, mai bacci ya farka, wahala bana shakka, gari ko babu iska, ko bani zana je a haka inda ana samu. Kun san lokaci guda ba a dama kamu, da rarrafe na fara yau ga na hadda gemu. Idan rabo naka ne kafi ƙarfin sammu, dogaro da Allah jari in ka tashi ka nema. Yanzu na girma, ku bambance raba da lema. Yaro ka farka, zama na mata ne, Allah sa ka gane, ka duba mazaje yadda suke farfasa dutse, wani faskare yake hannunsa har da sartse. Kai na zo a zamani, nema ya fito da ni, ƙarya kuke kuka da ni, ni gwani babu mai ja da ni, hustling daga nan har Isra'ila, matsala wahala matsala wahala, ba sa ni kasala, ba su sa ni kasala. Kai banna a haka.
Na baka. Ban sani ba, duk abin da mutum yake ya jajirce a kan shi, tabbas yana da wani buri da yake so ya cimma a wannan al'amari.
Gaskiya ne.
Wani buri kake so ka cimma a harkokin waƙa?
Eh, gaskiya a harkar waƙa, yadda nake kallon mutane a waje suna yin kuɗi, ƙarshe in sun yi kuɗi ga suna taimakawa.
Kai mugu. Gaskiya ne.
Saboda akwai wata waƙa da na kalla ta Drake. I can't remember sunan waƙa. So wannan waƙar yanda ya ta ne, yanda ya samu kuɗi ya je yana ta kyauta, yana sadaka da kuɗaɗen.
Kai ma haka kake fata?
Yauwa, abinda nake so ni ma
To ban sani ba, zuwa yanzu wannan burin naka ya cika ko da sauran aiki?
A da saura, amma dai alhamdulillah dai wasu sun samu dai, amma irin waɗannan kuɗin dai ba samu ba.
Manya-manyan.
Yauwa.
Masu zafin.
Masu nishi.
Masu nauyi.
Yauwa.
Na su har yanzu ana neman su.
Har yanzu ana neman
To ban sani ba, a yanzu waɗanne ayyuka kai ko kuma kake sa ran yi wanda kake sa ran irin waɗannan kuɗaɗen, a dalilin wannan ayyukan za ka iya samun irin waɗannan kuɗaɗen harkokin waƙa?
Eh, gaskiya kaga da gaba ɗaya duk wanda ya ji ni, wanda ya san ni dai conscious rap ne. So gaskiya saboda ina son in samu irin wannan kuɗi, yanzu na ɗan fara commercial music.
Gaskiya ne.
To saboda waɗannan sun fi tafiya ne sosai gaskiya, yanzu na fara taɓa su, don yanzu akalla na yi waƙoƙi guda uku, kuma duk gaba ɗayansu bidiyo nake shirya musu.
A cikin wannan yawan waƙoƙin, wace ce bakan damiyarka?
Eh, gaskiya Gwagwarmaya.
Gwagwarmaya ita ce bakan damiya?
Ita ce.
To ɗan tsinkuna min wani abu a cikin Gwagwarmaya mana.
Ok, wai suka ce ba zan iya ba, my plus ya zamto musu guba, yanzu na shiga gaba shine suke ta gaba. Hey look, I'ma tell you like this: if you in school, nigga, stay in school. If you get a job, stay at work. I'ma keep my hustle 100%. I feel myself like nuclear, I can blast everywhere. Yara ku bi ni ku karu, ko ku yi tafiya irin na kunkuru, yan bakin ciki da su nake kujeru. I'm a living every day, no time for off, January to December, asalin alkalami gamba. Tabbas idan ina raye, my people, babu wanda zai hawaye. Na ba da rayuwa na irin na tsuntsaye, zana tashi sama cikin fuka-fukai, zana je na nemo ko a garin munafukai. Ra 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 ta ta.
Ban sani ba, akwai mawaƙan mu na rap a nan, wasu sun girme ka ko wasu kuna shekaru daidai, wasu yara ne. A cikin wanda suka girme ka, watakila suka fara wannan rap din, akwai wani da watakila kake kwaikwayo daga gare shi?
Eh to, Gaskiya dai to ni dai ban ji salo na ya kama da na wani ba.
Babu? Wa kake gani?
Amma dai Ko masu burge ni gaskiya dai da yawa dai.
Kamar?
Kaga kamar Ricky Ultra, yauwa, idan yana rap ina jin daɗi, yana bani sha'awa sosai. Akwai The Guy, to wannan daman ko shi muna tare da shi daman shi, yauwa, sai Dr.
Sarkin Kafiya.
Pio.
To madalla, yanzu wani abinci ka fi sha'awar ci?
Ai tuwon shinkafa ne. Miyar kuɓewa.
Wace kala ka fi so? Kala?
Ok, kala abin da fi so gaskiya ina son green.
Turare fa?
Eh, Minista SN.
A'a, to cikar kamala, muna godiya da ka shigo cikin shirin Dandalin Taurari.
Masha Allah.
Muna maka fatan alheri, Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya.
Masha Allah, amin, amin.
To jama'a, dukka dukka a haka shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin ma'aikatan da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku kuka kalle shi rangadadas, Tiwa Shaban nake a kullum nake muku fatan alheri da cewar sai mun sake saduwa a cikin sabon shirin Dandalin Taurari. Jama'a, mu zama lafiya. Muhammad da Naomi, gare ku.
To, Tiwa Shaba, godiya muke ƙwarai da gaske. Muhammad, Hawa. Kun ga dai bakon da Tiwa ya shigo mana da shi.
Gaskiya wannan bakon yana da dimbin basira.
Wato kin san
Kai, lalle tauraro ne.
wani abu ga su Taurarin mafi akasari wani abu idan ba a gaya maka ba, ba za ka yadda cewa mutum yakan yi ba. Wani lokaci wani na gaya min masu idan ya gansa a cikin gari sai dinga tunanin ai ba a nan suke ba. Wani na tunanin ka ai wane a ce wane ne na gani akan hanya haka. Gaskiya ke gane.
Gaskiya ne. To Aisha, ai dama shi yasa wannan shirin yake janyo mana su kusa kusa. Ga su nan, ga mu nan, ga su nan, kullum muna ganin su. Kuma zaka ga wasu suna fitowa a fina-finai, akwai irin karakter da ake ba su su dinga yi a fina, wani sai dinga gani ai wancan mugu ne, ba sa yadda ai kamar acting ne suke yi. To kaga suna zuwa nan suna dan faɗa, mutane suna
Kwarai da gaske.
faɗa.
dan ƙara gane su, ai ba yadda suke tunani ba ne, ba haka abin yake ba.
Gaskiya suna gane.
Gaskiya.
Kuma in ka kalla wayanda suke yin waƙa, za a ce wai kamar suna da ɗaga kai, suna da sharewa ko kuma girman kai ma gaba
Taurari kenan.
Eh, za a ce ana da shi.
ɗaya za a ce. Amma kuma yayin da suka zo nan ɗin kamar Dandalin Taurari suke nuna, suke faffaɗa abubuwa, kin ga mutane za su fara cewa okay, ba daman ba haka suke yi ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To masu kallon mu, da wannan shirin na Dandalin Taurari za mu naɗa tabarman shirin wannan rana, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Hauwa da Muhammad, ya mu ɗora ne ko yaya?
A'a.
A'a, za a ɗora ne, a ɗora.
Ku bari dai sai gobe dai.
To shikenan, an bari.
To za mu ce fanfan ko an zo ƙarshe kenan.
Ƙarshe.
Masu kallo, da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin dukkanin shirye-shiryen da muka gabatar a wannan lokaci. Sai kuma gobe, kamar da Naomi ta faɗa, idan Allah ya kai mu za mu sake shigowa domin ɗorawa a cikin shirin. A daidai wannan gaba, sunana Muhammad Abubakar Suleiman, sai kuma abokan aiki na
Hawa Muhammad Shari.
Naomi David da ke cewa sai gobe idan Allah ya kai mu, inda za mu karkata ga ɓangaren zamantakewa da kuma yara. Da fatan dai za ku ji daɗin kasancewa tare da mu. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, a huta lafiya.
Ma'asalam.
Bisalam.